Sana abin da zai ƙara sa mu ƙara fahimtar girman zaman lafiya da kuma muhimmancinsa a rayuwar ɗan adam shine ita kanta ibada, wanda a dalilin ta Allah ya halicce ni, ya halicce mu, ya halicce mu gaba ɗaya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ita kanta ibadar ba za ta samu ba idan babu zaman lafiya. Na tabbata abubuwan da nake faɗa da yawa waɗanda muke nan mun gani a ƙasa, mun shaida. Karantarwa irin wannan lokacin rashin zaman lafiya ina za ta yi? Babban abin da mutum yake takama da shi shine aƙida, ko yadda aƙida. To in babu zaman lafiya ba za a samu karantarwa ba, saboda haka aƙida za ta ɓace. Idan tsoro ya yi tsoro, ya zanto kuma babu karantarwa ingantacciya, to a nan ne mutane kuma za su riƙe wani abu ba Allah ba, domin suna neman tsira. Kaga an ba mutane guraye da layu, a ce ga maganin bindiga, maganin wuka, maganin waye, kau dabara, abin nan, shashatan wace ce, gashi nan dai. Saboda haka sai kaga mutane sun bazama, sun shiga cikin matsafa, suna neman wai abin da za su kare kansu. Yanzu jihohin da bandits ɗin nan yayi yawa, in ka ji irin abubuwan da mutane suka koma na bin matsafa da neman wasu ƙulle-ƙulle a hannunsu, wai abin da za su kare kansu daga 'yan bindiga, abin da za su ɗaura a jikinsu, wai ko an harbe su bindiga ba za su ci su ba, ko an sare su kaifi ba zai ratsa su ba. Wani ɗan uwa yake cewa wani kisa da aka shigo wani ƙauye aka yi, aka kashe mutane, gawa ta kusa wajen 40 da wani abu. Ce da aka zo yi musu wanka, a yi musu sutura, duk wanda aka ɗauko jikinsa duk layu ne, layu da guraye. A da waɗannan abubuwan duk an fara mantawa da su saboda karantarwa da ta yawa. To rashin zaman lafiya sai ya sa wasu mutane sai suka ƙara shigowa da waɗannan abubuwa wai don mutane su samu tsaro. Shi yasa kamar yadda muka gabatar, Annabi Ibrahim alayhi salam da ya tashi addu'a sai ya roƙi zaman lafiya, sannan ya maganar ibada da kaucewa bautar gumaka. Rabbi ja'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Sai da ya gabatar da neman zaman lafiya, saboda gudun rashin zaman lafiya zai iya jefa mutane cikin shirka. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce zai canza musu da zaman lafiya bayan tsoron da suke ciki, suna bauta mun ni kadai, ba su haɗa komai da ni. Saboda haka aƙida ɗin kanta, wanda a dalilinta Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci sammai da ƙasa da abin da yake cikinsu, da aiko da manzanni, da saukar da littattafai, da aljanna da wuta, saboda aƙidar. Idan babu zaman lafiya sai kaga cewa aƙidar ma tana samun, tana sakwarkwacewa, tana shiga wani yanayi. Ita kanta sallah wannan in ya zanto babu zaman lafiya ba yiwuwa take yadda ake so ba, kamanninta sai ya canza. Ka duba a halin fada da yaƙi, Ubangiji subhanahu wataala ya ce hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanit fa in khiftum farijalan aw rukbanan, ce fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Ka duba Ubangiji ya fara cewa ku kiyaye salloli, hafizu ala salawat, ku kiyaye salloli, wato ku yi salloli yadda aka ce ku yi, ku yi alwala, ku fuskanci alƙibla, ku yi tsayuwa cikin nutsuwa, ku yi kabbara harama, ku yi ruku'u cikakke, ku yi sujjada cikakkiya, ku samu cikakkiyar nutsuwa. Shine muhafaza ala salawat. Salawat fi awqatiha bi arkaniha wa wajibatiha wa mustahabbatiha wa sunaniha wa fara'idiha, shine muhafaza ala salawat. Ce ku tsaya gaban Allah qanitina khashi'ina, kuna masu kankantar da kai, masu da'a ga Allah. To sai ka batun tsoro.
To in aka samu tsoro, waɗannan abubuwan, muhafaza ala salawati bi hadhihi shurut, da waɗannan sharuɗan ba su yi ba. Ci fa in khiftum, in kun shiga halin tsoro, fa rijalan aw rukbana, to kawai ku yi sallar ku a guje kuke akan kafafuwan ku ko ku akan ababen hawa. Kaga manya manyan rukunan sallah duk sun zube. Saboda me? Saboda fa in khiftum, saboda tsoro. Ashe kaga ita kanta sallah ba za ta samu yadda ake so ba a yi ta akan kari, a lokacinta, a yadda ya kamata a yi ta, in akwai halin tsoro. Shi yasa a ciki bayan Allah subhanahu wataala ya faɗi sallar tsoro da yadda ake, idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salat, har zuwa ƙarshe. Ce fa idza qadaytumus salat, fa idza qadaytumus salata wa idza qadaytumus salata fadhkuru Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, fa idza itma'anantum fa aqimus salat, inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Ce in ko gama sallah, to ku ambaci Allah a tsaye ko a zaune ko a abin nan ko a shingida ko a kwance. Sai Allah ce fa idan ma'anantum, in kun samu nutsuwa, hankali ya kwanta, tsoro ya kau, fa aqimus sala. Kaga maganar sallah Allah yayi, amma da yake sallah ce ta halin tsoro, sai ya sake kuma maimaita ta bayan an samu nutsuwa, sai ce fa aqimus sala, saboda yanzu ne za ku zo da ita da yadda rukunanta suke. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.